على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أبرئ نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي، إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي، فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء، نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي من علينا بنعمة الإسلام، حمدا يليق بجلاله وسلطان قدرته. الحمد لله الذي خلق الخلق كله، ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله، ألا وهو محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wadda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ba mu aron rayuwa zuwa na yammaci na Alhamis, wadda yake 19 ga watan uku bayan hijira ta Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1447, su ta yi daidai da 11 ga watan uku a watan tara miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, shekara ta 2025. Alhamdulillahi, mun dawo domin ci gaba da karanta littafin Allah Alƙur'ani mai girma da fasarta shi bisa ga turbar yadda magabata suka fasarta a wannan masallaci namu na Juma'a na Ahlus Sunna da ke cikin wannan gari na Gwalam, ƙaramar hukumar Numan, jihar Adamawa, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, wacce marigayi a Sheku Ismaila Idris bin Zakariya Allah ya azurta shi da kafa wannan ƙungiya ta wa'azi har Allah ya karɓi rayuwarsa. Ba mu gushewa da mai addu'a da shi da malaminsa na tauhidi da iyayenmu da ‘yan uwanmu da suka rigaye mu da imani duk inda suke a faɗin duniya, muna addu'ar Allah maɗaukin sarki ya yafe musu kusakuransu. Mu da muke raye daga kan jagoranmu, Khalifan malam na farko, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da wayanda suke tallafa masa dukkan ɓangarora baki ɗaya daga national zuwa rassa da mu mabiya. Muna roƙon Allah ya ƙara mana imani, ya karɓi rayuwar akan imani. ‘Yan uwa musulmi, ban manta ba, muna nan dai a cikin Suratu Yusuf. Sati da ya gabata mun yi karatu, ayoyi sun kai guda 52. Yau insha Allahu ta'ala za mu tashi daga kan 53 zuwa inda Allah ya so. Kuma mun ji yadda Annabi Yusuf alaihi salam ya ainihin gayawa ɗan saƙo da ya zo, ya je ya gaya wa sarki cewa menene labarin wayannan mata. Shi kuma sarki ya tara su ya tambaye su, menene labarin ku game da ainihin Annabi Yusuf alaihi salam? Suka ce, a'a, ba mu san shi da komi ba, ba wani mummunan al'amari da muka san shi da shi. Ita matar sarki ta ce, to a yanzu ne gaskiya za ta yi kanta, domin ni ne na neme shi, amma fa ya kare kansa, bai amince da wannan ba. Allah ya ce wannan mun yi ba don komai ba, don san cewa ni ban ha'ince shi a ɓoye ba, don ku Allah maɗaukin sarki bai shiryar da waɗanda suke masu ha'inci. A yau Ubangiji sai ya ce da mu,
وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم.
Annabi Yusuf alaihi salam ya ce, wa ma ubarri'u nafsi, ban fa'isa in kuɓutar da rayuwata ba, ma'ana ba zan iya kare kaina da kaina ba, don ku innan nafsa la'ammaratun bisu'i, ita rai ko da yaushe ƙoƙarinta tana umurtar ɗan adam da ya aikata mummunan aiki. Ai la uzakki nafsi wala unazzihuha, ba zan tsarkake raina ko in tsaftace ta ba, fa innan nafsal bashariya, domin ita rai wacce take ta ɗan adam mayyalatun ila shahawat, ana karkatar da ita zuwa ga abun da rai yake so. Qalahu Yusufa ala wajhi tawadu, Annabi Yusufa ya faɗi wannan ba don komai ba ta hanyar ƙasƙantar da kai, nuna shi ba kowa ba ne a wajen Allah. Amma mun sani annabawan Allah, Allah baya barin su su yi irin wannan aiki. Allah yana tsare su tun kamun annabta, bare kuma Allah ya ba su annabta. Zamakhshari yake cewa arada anna an yatawadu lillahi, yana nufin ya ainihin nuna ƙasƙantar da kansa ne ga Allah Maɗaukakin sarki, li Allah ya kuna laha mazkiyan, don kar ta zanto wato ya tsarkake kansa bi haliha da halinta, mu'jiban wa muftakhiran, ya zanto yana jiji da kansa ko kuma yana mai alfahari. Yace illa ma rahima rabbi, ba kowa yake samun kuɓutar haka ba sai wanda Allah ya ji kansa. Allah ka ji kanmu, ka tausaya mana. Arada yana nufi anna, wato yana nufin an ya tawada, wato ai illa man rahima Allah bil ismati, sai wadda Allah ya kare shi ya zanto Assimi, ma'ana wadda bai sabawa Allah ya kare shi ya kange shi. Inna rabbi, lalle Ubangiji na, ghafurun, mai gafara ne, rahimun, mai jin kai ne ga bayansa. Ai azimul maghfirati wasi'ur rahama, Allah Maɗaukakin sarki mai girman wato gafara ne, mai yalwacin jin kai ne. Sai ya sake cewa,
وقال الملك ائتوني به أستخلص لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
Allah maɗaukin sarki ya ce, to yanzu ga Annabi Yusuf alaihi salam yana magana da wa? Da ainihin sarki. Wa qala maliku, sai sarki ya ce da su, ituni bihi, ku zo min da shi, astakhlisu li nafsi, zan tsarkake shi wa kaina, ma'ana zan riƙe shi ya zanto yana kusa da ni, gani gashi ina ainihin tare da shi. Falamma kallamahu, lokacin da ya yi magana da Annabi Yusuf alaihi salam, ƙala ya ce, innaka yauma, kai A yau ladaina gare mu makinun amin, amintacce ne wadda muka amince da shi, muka yadda da shi. Ai falamma atawa bihi ko atau bihi wa kallamahu Yusufa, lokacin da suka zo da shi yayi magana da Annabi Yusufa, wa shahidal maliku fadlahu, shi sarki ya ba da shaidar falalarsa, wa waffaru aqalahu wa wufuru aqalihi, da kuma cikar hankalinsa, wa husnul kalamihi, da kyawun magana da Annabi Yusufa yake da shi. Kala, sai ya ce innaka al-yawma qaribun munazzal. Ya ce a yau kai qaribun, kana tare da mu, sannan munazzalatun rafi'un a rutubati, kai abun ɗaukakawa ne wajen daraja a gare mu, sannan mu'taminun ala kulli shay'in, mun amintar ka komai, mun yadda da kai. Saboda ya yadda da ɗabi'arsa, ya yadda da wato mutum, in mutum nagari ne, daga maganganunsa, tafiyarsa, ‘yar mu'amala kaɗan za ka yi da shi sai ka gane shi. Lokaci guda ya gane shi, ya ba shi wannan amanna. Ƙala, shi kuma sai ya ce da shi ij'alni.
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
To lokacin da Annabi Yusufa ya samu wannan matsaya ko matsayi na wajen ɗaukaka da girma a wajen sarki, sai ya ce da shi, shi kuma ƙala, sai ya ce ij'alni, ka sanya ni ala khaza'inil ardi, in zanto wanda yake kula da taskar ƙasa, ma'ana arzikin ƙasa. Qala Yusufa limalikun ij'alni ala khaza'inil ardi, sanya ni in zanto wato masanin taskar ƙasa, ma'ana in zanto kamar ministan a ce gona kenan ko noma, oho, ya zanto ni ne dai nake kula da wannan ɓangare da abin da ya shafi amfani baki ɗaya. Don ku inni hafizun alimun, ni mai kiyaye al'amarin ne kuma ni masani ne, na karanci abun, na gane shi, na san yadda za a yi. Ai aminun ala mastawadda'tni, ya ce ni amintacce ne da abin da duk aka alƙawaranta min, alimun bi wujuhi tasarrufi, kuma ni masani ne fiskokin yadda za a sarrafa abun duka na san su. Wa innama talaba minhu alwilayata raghabatan fil adali, ai abun sani ya nemi wannan jagoranci ne dan kwaɗayin zai yi adalci a gurin. Kenan in ka tabbatar da kai amintacce ne a zuciyarka, zaka iya adalci, zaka iya tsaye da abin da Allah ya ce a tsayar, ba laifi ba ne ka ce a bani wannan matsayi in riƙe ko kamar yadda shi Annabi Yusuf ya yi. Amma yanzu in ka lura, jagorancin mutum ya ta tsarkake kansa, ya ta tsarkake kansa, shi ai zai yi kaza, ya ta kushe na baya, in ya hau kuma sai ya kasa na baya lalacewa. Ko ba haka abin yake ba? Sai ka ji ana ce gara ma wancan ya fi na baya lalacewa ma, ya ce gara ma da wane ne, da ma wane ya dawo, to kaga yabu ya lalace. Sannan wa iqamatul haqqi, zan tabbatar da gaskiya, wal ihsani, da kyautatawa. Wa laysa huwa min babi tazkiyati li nafsihi, ba fa yana yi dan tsarkake kansa ba ne. Wa innama huwa al ish'ar bi hikmati bi hankati wa dirayatihi la listilamin wazaratil maliyya. Yace saboda shi yana da hikima, ya kuma san ainihin yadda zai yi hidima na ainihin dukiya, zai wakilci dukiya kuma ya aminta da ita, zai iya riƙe ta. Allah ya ce wa kadhalika makkanna li Yusufa.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض، وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء. نصيب برحمتنا من نشاء. ولا نضيع أجر المحسنين.
Allah ya ce wa kadhalika, haka nan dai muka bawa Annabi Yusufa alaihi salam makkanna muka tabbatar masa, muka makkanna li Yusufa fil ardi, muka tabbatar da Annabi Yusufa a bayan ƙasa. Ai wa hakaza makkanna li Yusufa fil ardi masarra, muka ainihin wato mallaka wa Annabi Yusufa a cikin ƙasa yadda duk zai jujjuya. Ai wa ja'alna lahu izza wa sultan, muka sanya masa ɗaukaka da iko ba'adal habsi wa dhiqi, bayan da yana can yana tsare a kurkuku. Daga kurkuku sai sarauta, sai girma, sai muƙami. Kaga an ci gaba ko ba gaba? Sannan ga cikin kunci da yake da, yanzu kuma Allah ya bashi yalwa, ya wadata, ya samu matsayi, yana faɗa a ji a ƙasa, kuma ya zaga inda ya ga dama, saɓanin da yana kurkuku.
Ya tabawwa'u minha haisu yasha, ya juya yayi wandaƙa duk inda ya so a bayan ƙasa. Ay yattakizu minha manzilan haisu yasha'u, ya riki inda ya ga dama ya zanto gurin zamansa. Wa ya tasarrafu fil mamlakati kama yuridu, kuma ya juya duk inda ya so cikin ainihin masarauta, ma'ana inda ainihin sarautar take, duk inda ya ga dama yana zuwa ya shiga. Allah ya ce nusibu bi rahmatina man nasha, muna ba da rahamar mu ga duk wanda muka so mu bashi, ba wai mu muke, ba wai shi yake zaba a bashi ba, mu muka so mu bashi. Ay nukhassu ay bi in'amina, muna keɓe mutumin da muka so da ni'imar mu, wa fadlina da falalan mu, man nasha'u, wadda muka so, min ibadina, daga bayinmu. Wala nudhi'u ajral muhsinina, kuma ba ma tozartar da sakamako na waɗanda suke masu kyautatawa. Ai la nudhi'u ajra man ahsana amalahu, duk mutumin da ya kyautata aikinsa to ba ma tozartar da shi. Wa ata'a rabbahu, yayi wa ubangijinsa da'a. Bal nuda'afu hu lahu mu, ya ce ba haka ba ma za mu ruɓanya masa ne sakamakon baki ɗaya. In dai ka kyautata, ka bi Allah sau da ƙafa, to shi Allah baya tauye maka, bai rage maka, zai baka har ma ya ƙara ma ya ruɓanya ma wani abu sai Ubangiji. Allah ya ce wala ajrul akhirati.
ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون.
To duk wannan abin da za a ba wa mutum a duniya na dukiya, na jin daɗi, na walwala, na kaza, na figi, na wurin zama, da dai abin da duk ka sani na rayuwar duniya, Allah ce to mu sani fa wala ajrul akhirati khairun. Samun sakamako na ranar tashin alkiyama shine mafi alkhairi, amma falil ladzina amanu, ga waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaquna, suka zanto masu jin tsoron Allah. Ai ajarul akhirati wa thawabiha khairun lil mu'minina, ya ce sakamako na lahira da ladan da za a ba da shi yafi alkhairi ga masu imani almuttaqina, da ga waɗanda suke masu jin tsoron Allah, min ajarid duniya, fiye da sakamako da za a ba su, ma'ana ladan duniya. Wa fihi isharatun ila anna al-matlab al-a'la huwa thawabul akhirah. Wannan ya maka nuni cewa abinda ake nuna ma kewa shi ladan lahira shine mafi girma, shine mafi ɗaukaka. Domin duk abin da za a baka a duniya iyakarsa duniya. Ranar tashin alkiyama kuma komin ƙarancin abu kana da buƙatuwa da shi, domin rana ne na a samu wato yawan aiki domin a samu kuɓuta daga azabar Allah a shiga aljannar Ubangiji. Don haka kaga kenan sakamakon lahira shine mafi alkhairi, shine mafi gwaɓi. Duk abin da mutum zai yi a duniya to ya yi shi don neman lahira. In ka yi shi don neman lahira, in duniyar ta samu fa ni'ima, babu matsala. Amma in ka kudurta akan duniya za ka yi, to in baka yi sa'a ba sai a yi biyu babu. Baka samu duniyar ba, baka samu lahirar ba. Amma in ka sa a ranka za ka yi don Allah, kuma sai Allah ya kawo ma duniyar, to ba miskila. Wannan babu laifi. Ka samu, Allah ya baka, kuma ladanka na nan, Allah maɗaukin sarki ya tanada ma ya ajiye maka. Don haka shi kenan ƙuduri mai kyawu shi ake da buƙatuwa ga ɗan aka. Sai ya ce wa anna ma yudakharu li ha'ula'il muhsinina, lalle abin da aka tanada aka taskance wa masu imani masu kyautatawa a azamu shine mafi girma, wa ajallu yafi ɗaukaka, min hazan na'imul ajil fi duniya, fiye da wannan abin da zaka samu magaggauci na nan duniya. Domin duk abin da aka baka magaggauci ne, a duniya zai ƙare ko ka ƙare ka bashi. Amma abin da aka ainihin adana ma a lahira shine wadda za ka je ka samu kuma ya ma amfani, amfanin da ba za ka taɓa mantawa da shi ba har abada. Domin shi daɗin duniya watakila ma wani lokaci mutum sai ya manta, ko ba haka muke ba ne? Za mu shekara 10 ana cikin jin daɗi ana walwala, amma sati ɗaya da matsala ta samu to za a ji mu, ko ba a ji mu? Wayyo Allah, al'amuran fa sun zama kaza kaza, wallahi yanzu fa abun duniyar fa tayi kaza tayi kaza. Haka Adamu take. To lahira idan mutum ya shiga jin daɗin baya mancewa. Waja'a ikwatu Yusufa.
وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون.
To al'amari ya kai inda ya kawo, daman kun san ya ba da fassarar mafarki a tana da abinci, domin za a samu matsala a ƙasa. Zai yiwu tanadin nan da aka yi sassan ƙasa su zo suna neman abinci a wajensu, sai a aunar musu da sauƙi, gwamnati ta ba su, ta ainihin sauƙaƙa musu, ai shi ma alheri ne. A ce an adana abun an sayar muku da sauƙi, shi ma alheri ne. Ba wai sai an ba ku kyauta ba. Ana sayan abu 1,000 an sayar ma ko 500, ai ka samu. Maimakon za ka samu ɗaya ka samu biyu, ai an samu sauƙi. To wannan lokaci ya zo, yau ga ‘yan uwansa sun taho neman abinci a fadar jiha ko fadar ƙasa za mu ce ko headquarter ta ƙasa. Allah ya ce wa ja'a ikwatu Yusufa, sai ga ‘yan uwan annabi Yusufa alaihi salam sun shigo, fadakalu alaihi, sai ga su sun shigo gare shi a matsayinsa na me, na wadda ke riƙe da taska ta abincin ƙasa, kako ta gurinsa za a zo a samu wannan. Fa'arafahum, ya gane su, wahum lahu munkirun, su ba su gane shi ba, ba su san shi ba, ba su fahimce shi ba. To rabonsu da su ba yau, rabonsu da shi ba yau, an daɗe tun yana ƙarami aka wurgar da shi, ana gani ma ai yanzu kan babu shi ma, wa yake maganar sama? Maganar a ce ma wai yana raye bata taso ba, ya riga ya tafi, ba a maganarsa. Amma shi suna zuwa sai ya gane su. Ka san daman adatan idan mutum yaro ne a kanka, to zai gane ka, kai ba za ka gane shi ba, saboda kai daman ka girma yanzu, shi kuma yanzu yake girma. Tunda ya girma yanzu kai sai ka ga to ba yadda ka san shi da ba, don haka ba za ka gane shi ba. Amma shi ya fahimce su tunda manya ne a kansa dama. Ai dakalu ala Yusufa fa Arafa annahum ikwatahu, suna shiga gun annabi Yusufa sai ya gano cewa ‘yan uwansa ne, walakin nahum lam ya'rifuhu li haibatan mulki, su ko ba su gane shi ba saboda kwarjini da mulki da Allah ya bashi. A to an zo ana ce ranka ya daɗe, ana ɗan nesantawa, ana ɗan risinawa, ko kaga ai ba za su san tsammata masa wannan ba. Ina za su gane cewa ɗan uwansu ne wanda suna ganin sa makaskanci, sun ma wurgar da shi, sun manta da shi. Wa bu'udul ahdi, ga kuma tsawon lokaci da aka rabu da shi, wa taghayyurul malamah, ga kuma ainihin canjawar yanayi na ainihin wato da yake tare da shi. Ibnu Abbas yake cewa kana baina ilqa'ihi fil jubbi wa baina dukhulihim alaihi 22 sana, tsakaninsu da jefa rijiya da zuwansu wajensa sai da aka samu shekara 25. Falizalika an karuhu, don haka ba su fahimce shi ba, ba su gane shi ba. In ka rabu da mutum shekara 25, ko da a babbansa ka rabu da shi, to insha Allah za ka zo ka samu da ya canja wani yanayi, ko ga furfura ta fito masa, ya birkice. In iya ɗan jin daɗi watakila ka, in ba jin daɗi kan kam nan ma abun ya fi lalacewa, ya ƙwanjame, ya yankwane, ka gan shi dai gashi nan ga kamar sa, ba yadda za ka gane shi. Wa kana sababu maji'ihim, dalilin zuwansu ya kasance annahum asabathum maja'atan fi biladihim, yunwa ta same su a garuruwansu, bi sababil qahat, saboda fari, allazi ammal bilad, wanda ya game ƙasa baki ɗaya, garuruwa duk fari ya same su. Fakaraju ila Misra, suka fita zuwa Misra, liyashtaru min at-ta'ami, don su sayo abinci, allazi iddakharuhu Yusufa, wadda Yusufa yasa aka ajiye, a adana shi a ajiye ɗin nan. Falamma dakalu ala Yusufa qala, lokacin da suka zo gun Yusufa sai ya ce, kal munkir alaihim, kamar dai bai gane su ba, sai ya ce ma aqadamukum biladi, menene ya kawo ku gare nan, me kuka zo yi? Ya gane su kuma shi fa ba wai bai gane su ba. Kalu, su suka ce ji'ina limairatin, qala, wato mun zo ne. Qala, sai ya ce la'allakum uyunun jawasisun alaina, kai ban yadda da ku ba, ina gani ku yan leƙen asirin ƙasa ne, yan bincike ne, kuna so ne ku duba ƙasar mu ku gaya za ku shigo mana da ita da yaƙi da kaza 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 kaza. Ya musu irin wannan barazana. Kalu, suka ce ma'azallahi, Allah ya tsare mu. Kala, sai ya ce to fa min aina antum, daga ina kuke? Kalu, suka ce min biladi Kan'ana, daga Kan'ana muke. Wa abuna Yaquba nabiyallah. Ya ji fa mu ai wato babanmu annabin Allah ne ma Yaquba. Ka ko ƴaƴan annabi ai ba za su yi irin wannan yake da yake ko. Kala, sai ya ce walahu auladun gairakum, yana da wasu ƴaƴa ne banda ku, ko ku kaɗai ne? Kalu, suka ce na'am, kunna 12, lalle mu 12 ne.
Fa zahaba asgharuna wa halaka fil bariya, ɗayan mu ya tafi can, ya je ya halaka can a daji. Wa kana ahabbuna ilayhi, kuma ya fi son sa gare mu, son sa yake sosai, amma ya tafi can ya halaka. Ba su ce mun je mun jefar da shi ba fa, tunda laifi ne a faɗa ne, ai ba za a faɗa. Ya tafi can jeji sai je ya halaka kawai. Wa baqa shaqiqahu, sai dan uwansa ya rage. Fahatabasahu liyatasalla bihi anhu, sai ya tsare shi, ya kange shi don ya ringa ebe masa kewa. Waji ina nahanu ashara, sai mu 10 ne muka zo. Wato daman da Yusufa da ƙaninsa su kuma su 10 ne, ɗakin su ɗaya, su kuma wayannan su biyu ne, ko ba haka ba? To shi wancan da suke magana shine Yusufa, ya riga ya tafi ya halaka. Yanzu ɗan uwansa ne ya riƙe don yana ebe kewa da shi dalilin wancan da ya je ya halaka ɗin. Fa'amara bi inzalihim wa ikramihim, ya ce ku ba su masauki mai kyau, a musu kaza, a musu kaza, a musu kaza, aka musu liyafa dai. Goma ta waye ake cewa ta arziki. Me zai faru? Walamma jahazahum bi jahazihim.
ولما جهزهم بجهازهم قال أتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين.
Allah ya ce walamma jahazahum bi jahazihim, lokacin da aka yi musu awun su, aka auna musu, aka yi musu komi, ai hayya lahum ta'aman wa mairatan wa a'tahum ma yahtajuna ilaihi, ya auna musu, aka ba su duk abin da suke da buƙatuwa gare shi fi safarihim, cikin tafiyarsu, ma'ana kenan har da ɗan wani abu da aka ɗan yi musu na liyafa su tafi da shi. To lokacin da za su tafi, ƙala sai ya ce to ituni bi akhin lakum min abikum, ɗan uban nan naku ku zo min da shi in kuka je. Ai ituni bi akikum Binyamin, ɗan uwanku nan da kuka ce mini Binyamin, ku tafo min da shi. La asdaqakum, don gaskanta ku cewa ku masu gaskiya ne. Ku zo min da shi. Sannan sai ya ce to ma ala tarawna, ba ku gani anni aufil kaila, ina cika ma'auni? Ai ina cika ma'auni. Saboda haka in kuka zo da shi ma za ku samu ƙari kaza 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 kaza. Ya musu dai maganganu wayanda zai sanyaya musu zuciya su ji daɗi. Ai ala tarawna anni atammal kailu, ina cika ma'auni min ghairi bakhsin, ba tare da na tauye ba. Wa ana khairun manzili, kuma ni ne mafi alkhairin mai masauki. Ba ku gana muku masauki mai kyau ba? Na ba ku gurin zama, na muku kaza, na muku kaza. Ai khairun man yukrimu dai menene daifan, ni ne mafi alkhairin mai saukar da baki. Wa khairun mudayf lahum, kuma ni ne mai ba su mafi alkhairin gurin zama. Wa kana qad ahsana inzalahum, kuma daman ya ainihin kyautata wurin zaman nasu. Wa diyafatahum, ya musu tara ta arziki ko goma ta arziki na ainihin masauki ya musu. Sai ya ce fa in lam ta'tuni bihi, kuma ba ya gaya musu su zo da shi ba.
Bihi fala kaila lakum indi wala taqrabun.
To ku sani fa, na gaya muku ku zo min da shi, to amma sharaɗi fa, ga sharaɗi, duk abin da na muku ɗin nan da nake gaya muku ba shine ba. Fa in lam ta'tuni bihi, idan ba ku zo min da shi ba fa, to ku sani fala kaila lakum indi, ba ku da awun da zan sake muku, ma'ana ko kun zo ba zan ba ku kai, wala taqrabun, kar ma ku kusance ni, kar ma ku zo gari na, matuƙar ba ku zo da shi ba to kar ku zo da shi. Ai in lam tu'tuni bi akhikum bil ba falaysa lakum indi ba'da al-yawmi, wato in dai ba ku zo min da shi ba to ba ku da komi gare ni a wannan rana ta au da zan muku. Wala taqrabu biladi marrata thaniya, kar ma ku zo gari na mayawa na biyu. A matsayinsa na babban mutum kenan ko? Ai raghabahum summa tawa'adahum, ai can ya kwadaitar da su in ba ku manta ba, ya ce ni ne mafi kaza kaza, na muku kaza, na muku kaza, ai kwadaitarwa ne. Sannan kuma sai ya musu wani alƙawari, kuma ya ainihin ce musu in ba su yi haka ba to wannan shine wa'adi. Qala fil bahri, aka ce wa zahiru, a bayyane, anna kullama fa'alahu Yusuf alaihi salam, cewa lalle duk abin da Annabi Yusuf alaihi salam ya aikata, kana bi wahayin min Allah, ya yi shi ne da wahayi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa illa fa muqtadi barran aw yubadir ila abihi wa yastad'ihi, Ko kuma ya yi shi ne saboda ainihin biyayya da yawa iyayensa, ya kuma yi koyi da abin da yake faruwa. Lakin Allah arada, sai dai Allah maɗaukin sarki yana nufi takmilu ajaran, wato Yaquba yana so ya cika ladan annabi Yaquba wa mihnatihi, da kuma jarrabawar da ya ci. Wal tatafassar ru'yal ula, sannan kuma da fassarar mafarkinsa na farko. Qalu, sai suka ce da shi me?
قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون.
Suka ce to lalle wannan abu da kai mana dai to. Qalu, sai suka ce to sanurawidu anhu abahu, lalle za mu je mu rarrashi babansa game da shi, wa inna lafa'iluna, tabbas za mu aikata haka, saboda wancan al'amari ɗansa da ya ɓatan nan fa ya je ya halakan nan yana cikin baƙin ciki kaza kaza, to amma dai yanzu za mu rarrashe shi mu samu mu taho da shi. Ai sanukhadi'uhu, za mu kenan kaga khada, yaudara kenan. Wa nahtalu fi intiza'ihi min yadihi, mu yi dabarbarun da za mu ƙwace shi daga hannunsa. Wa najtahid fi talabihi minhu, mu yi ƙoƙari wajen neman sa a wurinsa. Wa inna lafa'iluna zalika, mu dai kam in Allah ya da za mu aikata haka, za mu yi iya ƙoƙarin mu ga mun karɓo shi. Wa ƙala, sai ya ce kuma
وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون.
Lokacin da aka ida musu awo, wa ƙala, sai ya ce lifitiyatihi, ga ma'aikatansa samari, ya ce ij'al bida'atuhum fi rihalihim, ku sanya musu dukiyar tasu ma cikin abun nan awun nasu duk ku sa musu. Ai qala Yusufa ligilmanihi alkhayyalina, wa ainihin waɗanda suke masu awu, ya gaya musu ma'aikatansa ya ce ij'alul mala, ku sanya musu dukiya allazi ishtarau bihi at-ta'ama fi awiyatihim, ku sa musu cikin ainihin jakakkunan su, ku maida musu kuɗin a ciki ba tare da sun sani ba kenan, kowa ku kunsa masa kuɗin a ciki, la'allahum ya'rifuna, hatta da sun je sun ga kuɗin, idan qalabu, in suka juya, ila ahlihim, zuwa ga iyalansu, la'allahum yarji'una, ta yi su dawo. Da mutanen kirki ne, in sun ga abin da ba nasu ba ta ce mantawa aka yi aka hada da shi aka yi aka kawo, za su dawo da shi. Ta yi su dawo ko dalilin wannan su dawo su tambayi dalilin da yasa aka maida musu kuɗin su a ciki. Ai la'allahum yarji'una ilaina, ta yi su dawo zuwa gare mu, izara auha, in suka gani. Fa innahu ilmun anna dinahum yahmiluhum, ya ce da saninsa cewa lalle addinin su yana ɗora su ala raddi thamani, za su dawo da wannan kuɗi, li'annahum wato mudahharuna an akalil haram, ko ba haka ba? Saboda tsarkakakku ne wajen cin haram, ya san da wannan, ba za su taɓa cin wannan kuɗi ba, za su yi ƙoƙari su dawo da shi. Fa yakunu zalika adda'a ilaihim aw lahum ila audati ilaihi, wannan shi zai sanya su dawo da wannan kuɗi, shi zai sa su dawo. Falamma raja'u ila abihim, sai me ya faru?
فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نقتل وإنا له لحافظون.
To ga su sun dawo, ga su gaban babansu. Falamma raja'u ila abihim, lokacin da suka dawo gun babansu suna zuwa, kalu, suka ce ya abana, ya babanmu. Ba wani labari da suka fara da suka ce muni aminnal khailu, to fa an hana mu awu daga yau, al'amari ya kai inda ya kai. Ai falamma adu ila abihim qalu lahu, lokacin da suka dawo gun babansu suka ce da shi, qabla an yaftatihu a mata'ahum, kaman ma fa su buɗe kayansu, ba a fa buɗe ba, ana saukewa suka ce baba, to fa al'amari ya kai inda ya kai, daga yau an hana mu yin awo, ya abana, ya babanmu. Laqad anzarana biman ilkaili, haƙiƙa ya mana gargaɗin zai hana mu ha'au fi mustaqbal, nan gabal, illam na'ati bi aqina Binyamin, idan ba mu zo da ɗan uwanmu Binyamin ba. Fa inna maliku Misra, lalle sarkin Misra, zanna annana jawasisun, shi zatonsu yana nufin mu ƴan leƙen asirin ƙasa ne. Wa akbarnahu bi qissatina, muka bashi labarinmu, fa talaba akhana liyatahaqqaqa sidqana, shi kuma ya ce mu zo da ainihin ɗan uwan namu don ya tabbatar da gaskiyar mu. Shi yana zaton mu ƴan binciken, abin da suke gaya baban kenan fa.
Yana zaton mu 'yan leƙen asirin ƙasa ne, za mu zo mu musu sharri, mu musu wani abun da ba daidai ba. Don haka ya ce to tunda muka ba shi labarin mu 'ya'yan wane ne, akwai ɗan uwanmu kaza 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 kaza, sai ya ce to mu zo da ɗan uwan don ya tabbatar da gaskiyanmu. Fa arsil ma'ana akhana naktal, ka ainihin aika mu da ɗan uwan nan namu mu je mu yi ayo. Ai arsil ma'ana akhana Binyamin, ka ainihin tura mu da ɗan uwanmu Binyamin, lina'khudha ma nastahiquhu min al-hububi, don mu ɗauko abin da muka cancance shi na ainihin amfani, allazi tukalu lana, wadda za a auna mana, wa inna lahu lahafizuna, mu in Allah yadda za mu kare shi, za mu kiyaye shi. Aina hafazahu, za mu kare shi, me an yanalahu makaruhun, ba abin da zai same shi abun ki. Baba sai ya ce da su me?
قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتم على أخيه من قبل.
Amintukum. Amintukum.
قال هل آمنكم
Amanakum alaihi.
قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل. والله خير حافظا.
No.
وهو أرحم الراحمين.
To da suka ba shi wannan labari, shi ma dai ya faɗa kenan. Kana sai ya ce to hal amantum kum alaihi, amantukum, amanukum ko alaihi, yanzu zan amintar muku wannan bawan Allah in sake muku shi? To in ma zan sake shi dai ba wani abin da zan yi illa kama amantukum ko ala akihi min qablu, sai dai kawai in ba ku shi kamar yadda na amintar muku dan uwanku can da kuka tafi Yusufa kuka halakar da shi, amintar muku akan haka. Ai qala lahum Yaquba, Yaquba ya faɗi wannan, kaifa amantukum ala Binyamin, ya zan ba ku Binyamini, wa qadi fa'altum bi aqihi Yusuf, haqiqa kun aikata wa ɗan uwansa Yusuf ma fa'altum ba abinda kuka aikata da shi, ba'da an dam menene damantukum li, bayan kun amintar da ne da hifzihi, cewa za ku kiyaye shi, ai kun amintar da ne za ku kiyaye shi shi ma. Summa a khatamtum ahadi, a khatamtum ko sai kuka kuma saba ainihin wannan alƙawari nawa. Fa akhafu, ina tsoron an tuqayyidu lahu kama khada'tum li akihi, kar ku ainihin yaudare ni kamar yadda kuka yaudare ni akan dan uwansa. Fa ana la athiqu bikum, ni fa ban fa amunta da ku ba, wala bi hifzikum, ban amunta ma da kiyaye wanda kuka ce za ku kiyaye ba. Wancan kun ce za ku kiyaye, gashi ya je ya halaka, ni kiyayewan ma ban yarda da shi ba. Wa inna ma asiqu bi hifzillah, ni kam kawai kiyayewar Allah dai kawai na yarda da ita, ita na amunta da ita. Fallahu khairul hafiza, don ku Allah shine mafi alkhairin masu kiyayewa. Wannan lafazin naku duka shirme kuke yi, ni ban yarda da shi ba. Cewa za ku kiyaye shi, in Allah bai kiyaye shi ba shi ma ba zai kiyaye ba ko? Saboda haka ni kiyayewar Allah nake nema. Ai hifzullah khairun min hifzikum, kiyayewar Allah ita ce tafi alkhairi fiye da kiyayewar ku. Don kuwa huwa arhamur rahimin, shine mafi jin kan masu jin kai. Ai wa huwa arhamu min walidaihi wa ikwatihi, shine mafi ainihin rahama fiye da ma iyayen nasa da ƴan uwan nasa baki ɗaya. Fa arju, ina burin an yamunna alayya, ya mini baiwa, bi hibzihi, wato da kiyaye shi, wala yajma'u alayya musibataini, kar ya haɗa min musibu guda biyu. Na rasa Yusuf in zo in rasa ɗan uwansa. Wannan shine kawai abin da nake ji. Sai me ya faru?
ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم. قالوا يا أبانا ما نبغي، هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير. ذلك كيل يسير.
Tun ɗazu labarin yanzu tafiya da ɗan uwa ake yi, ba a zo ma ga buɗe kaya a ga me aka kawo, to ga abin da ya zo kaza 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 kaza. Sun samu baban ya ɗan sassauto, ya nuna kamar zai ba su shi. To shi kenan kuma yanzu aka fara kunce kaya. Walamma fatahu mata'ahum, lokacin da suka buɗe kayansu, wajadu bida'atuhum ruddat ilayhim, suka ga an sake mayar musu kuɗin su cikin kayansu. Ai walamma fatahu a'wiyatan Au'iyatan, lokacin da suka buɗe jakakkunansu, allati wada'u fihal mairata wal wajadu samana ta'ama fi mata'ihim, wadda suka je suka yi awu da shi, sai suka samu an mayar musu kuɗinsu a ciki cikin abincin. Kalu, suka ce, ya abana ma nabgi, mu fa ba azzalumai ba ne, ba ma cuta ya Ubangiji, ai ya babanmu, ai ma za nabghi wa ayyu shay'in natalibu min ikramil maliki a'zamu min hadha? Wani abu za mu samu na daraja wannan mai mulki kamar wannan? Ma'ana mu mayar masa dukiyar nan shine mafi daraja gare mu. Bai kamata mu riƙe wannan kuɗi ba, don mu ba ma cuta babanmu. Kuma dama shi ma ya zaci wannan ko? Ya ce mutane ne na kirki, ba za su ci wannan kuɗi. Dalilin wannan kuɗin kawai zai dawo da su, sai sun dawo. Suka ce hazihi bida'atuna ruddat ilaina, wannan fa kuɗin namu ne da muka je da su, an sake mayar mun su. Ai samana ta'ami kan rudda ilaina, kuɗin abincin ne tabbas an sake sa su cikin abincin, min haisu la nadari, mu ba mu sani ba aka sata. Fahal hunaka mazidun fawqa hazal ihsan? Yanzu akwai abin da yafi ƙari na abin da yake sama da kyautatawa irin wannan? Aw falana kaila, an cika mana ma'auni, wa rudda lana samana, an mayar mana kuɗi. Aradu bizalika istinzalan abihim an ra'ayi, suna so fa su sauko da babansa daga ra'ayinsa ne. Ko kun fahimci magana? Yawwa, ga abin da aka musu na kyautata, ai shi ma ya kamata ya sassauto ya ba su ɗan uwansu su tafi. Wa namiru ahlana, kuma za mu ainihin wato abin nan iyalanmu, za mu wadata iyalanmu, an na'ati bil miratin wa ta'amin li ahlina, in muka tafi da shi din, ma'ana za mu ƙara wa iyalanmu abinci. Sannan wa nahfaza akana, za mu kiyaye ɗan uwan nan namu, ba abin da zai same shi fa baba. Sun koma kuma maganar tafiya da ɗan uwansu. Na hafazuhu min makarihin, duk abin kyama za mu kare shi daga gare shi. Wa karraru hibzal akhi, sun ƙara maimaita kiyaye ɗan uwan nasu, mubalagatan fil haddi ala irsalihi, suna kaiwa matuƙa wajen kwaɗaitar da babansu ya ba su su tafi da ɗan uwansu. Bayan haka suka ce wa nazdadu kaila ba'ir, kuma kaga baba ai za mu ƙara ma kaya ko? Yanzu ba in mun tafi da mu 10, yanzu za mu samu kayan raƙumi kuma ɗaya, mun samu 11, ai mun ƙara kaya baba. Ai wa nazdadu bistishabina lahu, za mu samu ƙari in ya abocen mu, himla ba'iran, za mu samu mai kayan raƙumi guda. Rawa, an rawaito annahu ma kana yu'ti wahidan illa kailan ba'iran min at-ta'ami, wato babu wani wanda ake ba kowa, an rawaito cewa kowanne ana bashi mai, kowanne mutum ana bashi ainihin kayan raƙumi guda. Fa atahum himla asharata jimalan, sai ya ba su ainihin kayan raƙumi goma goma. Wa mana'ahumul hadi ashara hatta ya hadura akuhum, ya hana su na 11 har sai da mai, sai in sun zo da ɗan uwan nasu. Zalika kaidun yasir, suka ce wannan awu ne wanda yake mai sauƙi kuma, ai sahalun alal maliki i'da'uhu la sakaihi, mai sauƙi ne wannan sarki ya ba mu, saboda me? Saboda yana da kyauta, yana da sakin hannu, don haka zai ba mu. Kala, sai ya sake ce da su shi baban da har yanzu.
قال لن أرسله معكم حتى تؤتوني موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم. فلما أتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل.
Na'am, to yanzu dai sun samu ya fara sassautowa. Kala, sai ya ce lan arsalahu ma'akum, ba zan fasake shi ba zan lan ursilahu ma'akum, ba zan fasake ku tare da shi ba, ba zan aika ku ku tafi awun nan ba sai yaushe? Hatta tu'tini mawthiqan min Allah, sai mun zo mun yi alkawari da ku tsakaninmu da ku da Allah cewa la ta'tunnani bihi, cewa tabbas za ku dawo mini da ɗana lafiya lau. Qala lahum abuhum, babansu ya gaya musu wannan, lan arsala ma'akum binyamini ila Misra, ba zan taɓa sakin ku aike ku tare da Binyamini ɗan uwanku ba, hatta tu'tuni ahadan, sai kun ɗauki alƙawari mu'akkadan mai ƙarfi, wa tahlifuna billahi lataruddunnahu alayya, kuma ku rantse da Allah za ku dawo min da shi. Ba zan muku sakaka irin yadda na muku na wancan kuka tafi da shi haka ba wani abu da muka yi da ku ba.
Don haka sai kun rantse mun yi alkawari da ku. Illa an yuhata bikum, sai dai abun ya gagare ku. Kofa ta samu. Inda za a yi ta, ai kaga za a yi ta. Sai in abun ya gagare ku, ai illa an tughlibu, to fala taqdiru ala takhalisihi, sai in an rinjaye ku yadda ba za ku iya kuɓutar da shi ba. Wala yabqa lakum tariqun, kuma ba wata hanya da ta rage, aw hilatan ko dabara ila zalika, duk zuwa ga wannan. Mujahid yake cewa illa an wato tu kullukum fayakunu zalika udhuran indi, ya ce in kuka zo mini gaba ɗayan ku kuka tabbatar da wannan magana, to wannan sai ya zama uzuri gare ku. Amma aka samu wani ya fanɗare, to ba zan yadda ba. Falamma atawhu mawthiqahum, lokacin da suka zo suka yi alkawarin suka yadda, ay lamma halafu lahu wa atuhu al-ahada mu'akkadan, lokacin da suka zo suka rantse suka yi alkawari mai ƙarfi tare da shi, kala sai ya ce Allahu dai har yanzu alama na ƙulu wakil, Ubangiji dai shine wakilin abin da muke faɗa, da ni da ku sai Allah Maɗaukakin sarki. Ai Allahu shahidun raqibun ala zalika, Allah yana harce shine kuma mai kiwon wannan al'amari, gani ga kuma rantse. Wa qala ya bunayya, ya ce da su
وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
Na'am. Jama'a, ya sake shi fa yanzu, ya ba su shi, za su tafi. Lokacin da za su tafi, wa ƙala sai ya ce ya baniya, ya ku ‘ya'yana, za ku tafi? Eh, za mu tafi baba. To idan kuka je wannan gari, la ta da min babin wahid, kar ku shiga ta ƙofa guda ɗaya, don in kuka yi zuga kuka shiga, idanu duk za su koma kanku. Ko ba haka ba? Yanzu muna zanne nan sai muka ji jama'a na shiga, kaga dole hankalinmu ya koma gurin, ko? Amma misali biyar suka wuce ta can, biyar suka shiga ta layin can, nan suka sai a je a haɗu ta bayan gari ba a sani ba. Ce to haka nake buƙata ku shiga, kar ku shiga ta ƙofa guda ɗaya. Me zai faru? Wadakhulu min abwabin mutafarriqa, ku shiga ta ƙofofi daban-daban. Ai la tadkhulu Misra min babin wahidin, kar ku shiga ainihin ƙofa guda ɗaya, ƙofar Misira guda ɗaya. Masu fassara suka cewa kafa alaihim, ya ji tsoro gare su, min al'ain, wato kar a musu idon kambun baka za a ce ko menene, wu su waye wa'annan, kai wa'annan fa, kai kaza kaza. In dakalu mujtami'ina, in suka shigo a tare, ma'ana a haɗe. Izkanu ahalan jimali wa haibatin, domin suna da kyan gaske. Mutane ne Allah wanda ya musu kyau, ga kwarjini Allah ya yi musu. To kaga dole in suka shigo ido zai koma kansu. Wal uyun haqqun tadkhulu ar-rajulu qabra, kuma shi ido yakan ainihin sanya shigar da mutum kabari, ma'ana wato dalilin idanuwan sunan zai samu muku wani abu. Wal jumlatul qidr ai kama jaa fil hadisi. Sai ya ce da su kuma wa ma uguni ankum minallahi shay'a. Wannan magana duk da nake fa bana iya kare ku da komai da wajen Allah, ban isan kare ku daga komai ba, shi ma ya koma ga Allah. Yace bana wadatar da ku, ai la adfa'u ankum bi tadbiri shay'an, dabara ta da wayo na duk da nake ɗin nan bana kare ku, bana tunkuɗe muku komai mimma qadahu Allahu alaikum, daga abin da Allah ya hukunta a kanku. Illa iyaka dai kawai wai ka kiyaye sannan ka dogara ga Allah, ko yawwa, ka kiyaye sai ka dogara ga Allah. Fa innal hadara la yadfa'u al qadara, ya ce domin tsoracewa abu baya tunkuɗe kaddara in ta riga ta zo, amma dai kai ƙoƙari iqilha fatawakkal, ko yawwa, ka dabaibaye sannan ka dogara ga Allah din. Kar ka ce Allah zai kiyaye, ka bar shagonka a buɗe, ko ba gaba ba mai gadi ba kowa akan hanya. A ɗan sa kwaɗon dai, in ka sa kwaɗon sai ka dogara ga Allah. In Allah ya kaddara za a yi sai a yi, in kuma ba zai yiwu ba kaga ana taɓawa sai wani ya ce kai me za ka yi a gurin nan, to kaga shi kenan. To amma in a buɗe fa zai shiga kamar da wani a ciki, ya fito da kaya a leda a ce siyo waye, kuma ya kama hanyar sai ya tafi ba wanda ya sani.
Yace inil hukmu illa lillah, hukunci ba shi ga kowa sai ga Allah. Ay mal hukmu illa lillahi jalla wa ala, hukunci ba shi ga kowa sai ga Allah madaukakin sarki, wahdahu, shi kadai, la yusharikuhu ahadun, ba mai tarayya da shi cikin sa, wala yumani'uhu shay'un, ba wani mai hana shi. Alaihi tawakkaltu, gare shi na dogara, ai alaihi wahdahu i'tamattu bihi, gare shi na ainihin dogara, wa saqattu, kuma na ainihin ɗamfara. Wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun, duk mai dogaro ga Allah zai dogara, wato duk mai imani ga Allah zai dogara. Ai alaihi falyatamidu ahlut tawakkuli wal iman, duk masu dogaro masu imani ga Allah suke dogaro. Wal yafhudu umurahum ilaihi, kuma suna kai al'amarin su gaba ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Walamma dakalu min haisu amarahum abuhum.
ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها. وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce walamma dakalu min haisu amarahum abuhum, lokacin da suka shiga ta yadda babansu ya ce kar su shiga ta ƙofa guda, wa dakulu min abwabin mutafarriqa, ku shiga ƙofa daban-daban, sun tafi sun shiga ɗin. Ai wa alaihi fali ya ce ai dakalu min al abwabi mutafarriqa, sun shiga ta ƙofofi daban-daban kama ausahum abuhum, kamar yadda babansu ya musu wasiya sun shiga ta wannan ƙofa. Wa ma kana yughni anhum min Allah min shay'in, bai zamo fa mai keɓe su daga wani abu, mana ya kare su daga wani abu ba daga Allah Maɗaukakin sarki in yi nufin samar da shi gare su. Ai ma kana dukhuluhum mutafarriqina liyadfa anhum min qada'i Allah shay'a, shigansu ta ƙofa daban-daban baya ainihin tunkuɗe abin da Allah subhanahu wata'ala ya ainihin ƙaddara, hukuncin Allah baya ainihin kawa. Illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha, sai dai buƙata ce ta annabi Yaquba ya ainihin hukunta ta a ransa. Ai illa khashiyatan aini shafaqatan minhu ala banihi, tausayin ƴaƴansa ne yasa yayi haka. Yana gani yana ga in sun shiga ta ƙofa ɗayan nan ba mamaki wani abu ya faru, haka kawai bukatarsa ce wannan ta ce ku shiga daban-daban. Wa innahu lazu ilmin, shi fa ma'abocin ilmi ne, lamma lima alima allamahu Allah allamnahu, na daga abun da muka karantar da shi inji Allah madaukakin sarki. Ai wa inna Yaquba lazu ilmin wasi'un li ta'limina iyyahu, ya ce annabi Yaquba alaihi salam ma'abocin ilmi ne, mayalwacin ilmi, saboda karantar da shi da muka yi bi ɗariƙil wahayi, ta hanyar wahayi in ji Allah. Wa hadha ittina'un min Allah ta'ala, wannan yabo ne daga Allah subhanahu wa ta'ala azimun mai girma ala Yaquba, akan annabi Yaquba, li'annahu ilm alima ilmun ko alima bi nurin nubuwati, don shi ya sani ilmin ya gane ta me, ta ainihin hasken annabta, annal qadara la yadfa'uhu al-hadara, wato ainihin tsoro ko tsoratarwa baya tunkuɗe ƙaddara. Walakin na aksarar nasi la ya'lamu, sai dai mafi mutane yawan su mafi yawan su ba su sani ba. Ai la ya'lamuna ma khassa Allahu bihi anbiya'ahu, jama'a da yawa ba su san abin da Allah madaukin sarki ya keɓewa annabawansa da shi ba. Wa asfiya'uhu, da kuma tatattun bayinsa, min al'ulumi, na ilmumuka, allati tanfa'uhum fid daraini, ilmin da zai amfana da su a duniya da lahira. Na'am.
ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون.
نعم، تحدثت الآيات عن مجيء إخوة يوسف للمرة الثانية. وإن آيوي سمنا مغانا نزوان ‘yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam zuwa ta biyu ila Misira, zuwa wato zuwa Misira nayawa ta biyu, wa ma'ahum Binyamin, tare da su ga ɗan uwansu Binyamin ɗin nan. Al'aki shaqiq li Yusufa, ɗan uwa shaqiqi ga Yusufa, wato wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Wa ma kana min sha'anihi hina zahara sawa'u fi rahalihi, lokacin da bai kasance wani al'amari ba Lokacin da ainihin ma'auni ya bayyana a cikin ainihin abun hawan, abun nan kayansa, ko mu ce jakarsa. Fahatajazzu bi Yusufa indahu bi hukumin shari'ati Yaquba. Ai shi Annabi Yusufa alaihi salam yayi ainihin hukunci da irin hukuncin shari'ar Annabi Yaquba alaihi salam. Summa kana min tamamin mihnati, kuma yana daga cikin cikon jarrabawa ala Yaquba, ga Annabi Yaquba alaihi salam, bi faqadi waladaihi hatta zahaba huznu bi basarihi. Yace bakin ciki dalilin rasa ‘'ya'yansa guda biyu, saboda bakin ciki har ya tafi da ainihin ganin idonsa, ya zama na baya gani. To gashi nan yanzu sun taho gurin Annabi Yusufa, ga su da ɗansu, ɗan uwansa. Walamma dakalu ala Yusufa, lokacin da suka shigo wajen Annabi Yusufa alaihi salam, ai wa hina dakala auladu Yaquba ala Yusufa, lokacin da ‘'ya'yan Annabi Yaquba suka shigo wajen Yusufa, awa ilaihi aqahu, shauƙi irin na ɗan uwa kawai sai ya jawo ɗan uwansa ya miƙo shi kusa da shi. Ai damma ilaihi akahu shaqiqun Binyamini, ya tattaro ɗan uwansa ya matso da shi kusa da shi, ɗan uwansa Binyamini. Qala, sai ya ce, inni akahu, ana akuka, ya ce ni ɗan uwanka ne, kaji ni ne ɗan uwanka da ake ce ya ɓata yayi kaza kaza ɗin nan. Ai ana akuka Yusufa, ni ne ɗan uwanka Yusufa. Akhbarahu bidhalika wastan taktamahu, ya ainihin faɗa masa wannan amma a ɓoye dai haka. Don haka fala tabta is bima kanu ya'maluna, kar ka ainihin wato yi baƙin ciki ka ji ba daɗi da abin da suke aikatawa. Ai la tahzan kenan bima fa'alu, kar ka yi baƙin ciki da abin da suka aikata bina gare mu, fi ma mada, cikin abin da ya gabata. Fa inna Allah qad ahsana ilaina, ai Allah ya riga ya kyautata mana, wa jama'ana bi khairin, kuma ya haɗa mu wajen alkhairi. Qala al-mufassirun, suka ce lamma da kala ikwatu Yusuf alaihi akramahum, lokacin da ƴan uwan Annabi Yusuf suka shigo sai ya daraja su, ya karrama su, wa ahsana diyafatahum, ya kyautata bakuncin su. Summa anzala kulla isnaini fi baitin, sai ya sanya kowane mutum biyu a gida guda. Wa baqa Binyamini, sai ya bar Binyamini shi kadai, wahidan ɗaya, wahidan shi kadai. Ai ya musu dabara ne, inda yanzu bai da ɗan uwa da za a haɗa su, amma ya sa bibbiyu bibbiyu, ba su 10 ba yawa. To shi ya zama me? Ya zama witiri, sai ya bashi shi kaɗai. Faƙala, sai ya ce, haza la sani lahu, wannan ba shi da na biyu, yadda dai zai raba su ne aiko. Ya ce wannan ba shi da na biyu, fa yakunu ma'i, shi kam za mu zanna tare da shi. Shi yana tare da ni, tunda ku na ba ku gida biyu biyu, to shi bai da ɗan uwa, kanga tunda bai da ɗan uwa, to bari ya zo guri na shi, sai mu zanna tare da shi. Fa bata Yusufu yadummuhu ilaihi, Yusufu ya kwana yana ainihin tattaro ɗan uwansa kusa da shi, wa yu'aniquhu, yana mu'anaka da shi. Wa qala lahu, ya ce, ana akuka Yusufu fala tahzan, ni ne ɗan uwanka Yusufu, kar ka yi bakin ciki bima sana'u, da abin da duk suka aikata. Summa allamahu, sannan ya sanar da shi annahu sayahtalu li ibqa'ihi indahu wa amruhu, kuma zai yi wata dabarar da zai bar shi a nan. Sai yayi dabarar da yana gaya masa, zan yi dabarar da zan barka a nan, ba za ka tafi ba. An yaktumal khabara, amma fa zai ɓoye labarin, ba zai gaya musu cewa zai bar shi ɗin ba. Me zai faru? Falamma jahazahum bi jahazi.
فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن المؤذن أيتها العير إنكم لسارقون.
Sai suka ce me? Qalu?
قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟
Qalu?
قالوا نفقد سواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم.
Shikenan yanzu an kwana, gari ya waye, an zo kuma an musu au, an gama. Ya ce falamma jahazahum bi jihazihim, lokacin da aka ainihin yi musu awunsu aka gama, aka kikkimtsa, aka gyara, ja'ala siqayata fi rihli aqihi, sai ya ɗauki ma'aunin nasu na awu gaba ɗaya sai ya sanya cikin kayan ɗan uwansa. Ai amara Yusufa an tuj'ala siqaya, shi Annabi Yusufa shi ya ce a sanya wannan ma'auni a ciki.
Wa hiya sa'u min zahabin, ya ce wannan sa'i ne wanda aka yi shi da azurfa. Me zai faru? Sun juya sun kama hanya sun tafi. Thumma addana mu'adhdhinun, sai mai cele yana kira, ayyatu hal'ir, kai ku ka rabka matafiyan nan, kai ya ashabul ibli wa ya ayyuhar rabkal musafiruna, ya kuma abota raƙuma, ka rabka masu tafiyan nan, innakum lasariqun, kai barayi ne ku, ku dawo. Tabbe bambara kwai kenan. Ai antum qaumun sariquna, ku mutane ne barayi. Wa innama istahilla an yarmihim bisariqati, wannan an yi wata dabara ce don a jefe su da sata. Lima fi zalika min al maslahati min imsaki akhihi, don ya samu maslaha ta yadda zai riƙe wa ɗan uwansa, don ya samu ɗan uwansa. Su kuma ƙalu, buɗar bakin suka ce to, wa aqbalu alaihim, suka fiskanto su, ma za tafqidun, to me kuka rasa kuma? Mun zo wancan karon ba abin da ya faru, yanzu kuma me kuka rasa? Qala al-mufassirun, suka ce lamma wasala al-munaduna ilaihim, lokacin da masu kira suka zo gare su, qalu, suka ce alam nukrimukum wa nuhsinu diyafatakum, yanzu ashe ba mu kyautata muku ba, ba mu daraja ku ba, wa nafawwa ilaikum kaila, muka cika muku ainihin ma'auni, wa naf'alu bikum ma la naf'alu bi ghairikum, mu muku fa abinda tara goma ta arziki fa abinda ba mu yi wa wa'yansun ku ba. Qalu, suka ce bala, haka ne, wa ma zaka? Qalu, suka ce faqadna mene saqayatal malik, mun rasa ma'aunin gwamnati, wala natuhuma alaiha ghairukum, ba kuma waɗanda muke tuhuma in ba ku ba. Fadhalika qawluhu ta'ala qalu wa aqbalu alaihi ma za tufqidun kenan. Sai ya ce ma za tafqidun, me kuka rasa? Qalu, suka ce nafqidu siwa al-malik, mun rasa ma'auni ne na gwamnati. Aida aminna mikyalan maliki, mun rasa ainihin ma'auni na gwamnati. Wali man ja'a bihi himlu ba'ir, kuma duk wanda ya zo da shi yana da kayan raƙumi za a bashi. Wa ana bihi za'im, ni kuma ni ne na jagoranci abu, ni nake da ainihin jagorantar al'amarin. Kalu, sai suka ce da shi me? Tallahi.
قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين.
Buɗar bakin su kalu suka ce to tallahi, mun rantse da Allah, laqad alimtum ma ji'ina linufsida fil ard, wallahi kun riga kun sani mu ba barna muka zo a bayan ƙasa ba. Qasamun fihi bi ma'ana at-ta'ajjub, sun yi rantsuwan kuma suna yin ta ma da abun mamaki, yaushe za a ce su barayi ne? Qalu mujtabi menene mutajammi'ina, wallahi laqad alimtum ayyuhal qaumu, wallahi tabbas kun sani ya ku mutanen nan, ma ina bi qasdin an nufsida fil ardi, ba mu zo da manufar ɓata ƙasa ba, ba ɓarna muka zo a cikin ƙasan ku ba, wa ma kunna sariqina, mu kuma ba barayi ba ne. Ai walasna mimman yuwassafu bis sariqa qattu, mu ba taɓa ma siffanta mu da sata ba, ba ma sata. Li'annana auladu anbiya'in, ai mu ƴaƴan annabawa ne, yaushe za a danganta mu da wannan? Wala naf'al mislu hadha al-fi'l qabiha, ba ma aikata irin wannan mummunan aiki, ba aikin mu ba ne a matsayin mu na ƴaƴan annabawa. Imam al-Baidawi ya ce istashhadu ai bi ilmihim ala bara'ati anfusihim, sun yi shaida da kansu da ilimin cewa suna kuɓutar da kansu. Lima lamma arafu minhum min farqi amanatihim, yayin da suka fahimci cewa an samu mai sakaci na amana a gurin kenan. Karaddil bida'ati allati ju'ilat fi rihalihim, kamar dawo da wannan kuɗi da suka yi, gashi kuma yanzu an zo ana tuhumar su. Wa akabahum afwahuhum da'awa li'alla tatanawala zar'an aw ta'aman li ahadin, domin kar a samu matsala na ainihin abincin da ma suka ɗauka da cikinsu. Kada suka ce fama jaza'uhu in kuntum me kazibina ko? To me sakamakon? Ko baka karanta ba ko? Ba lokaci yayi ne? To kisar kan ba za ta tsaya ba. To Wannan dai ya ce qalu, sai suka ce fa ma jaza'uhu.
قالوا فما جزاؤه إن كانوا كاذبين.
Qalu.
قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه. كذلك نجزي الظالمين.
To me zai faru? Qalu, suka ce to fa ma jaza'uhu, menene sakamakonsa, in kuntum kazibina, in ƙarya kuke yi? Ai ma uqubatu sariqi fi shari'atikum, menene uqubar wadda ya sata a cikin shari'a ku, in kuntum kazibina, in mun ƙaryata, in kun kasance maƙaryata, fi iddi'a'il bara'ati, cewa kuna ce ku barrantattu ne, ku ƴaƴan annabawa ne, kaza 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 kaza. Kaza suka ce jaza'uhu man wujida fi rahalihi fa huwa jaza'u, sakamakon duk wanda aka samu a cikin kayansa aka samu ma'aunin, to a masa sakamakon da ya dace. Ai jaza'u sariqi, a masa sakamakon barawo, allazi yujadu sa'u, wato fi mata'ihi, duk wanda aka samu wannan ma'auni a cikin kayansa, an yustarqa wa yusbahu mamlukan liman saraka minhu, sai ainihin wato sashi ya zanto kamar bawa, ya wayi gari mallakakke, tunda ya zama ɓarawo yanzu kan ba yadda muka iya, abinda duk dai kuka ga za ku iya yi, ku yi da shi. Kazalika najzi zalimin, haka nan muke sakantawa duk waɗanda suke azzalumai in suka aikata. Ai kazalika nujazi man ta'adda hududallah bisariqati wa amsalha, ya ce haka muke yin sakamako ga duk wanda ya ƙetara ainihin dokoki daga dokoki da na Allah Maɗaukakin sarki, kamar sata da makamancinta. Wa hadha qaulun minhum huwa al-hukm, wannan maganar da suka faɗa ce shine hukuncin sa fi shari'atin Yaquba, a shari'ar Yaquba. Wa qad nusika bi qat'i aidi fi sari, wato fi shari'atil islamiyya. Amma da musulunci ya zo fa, sai aka ce za a yanke hannu an saci abin da ya kai rubu'un dinar ko. Amma a shari'ar Yaquba in an kama mutum sai a mai da shi bawa kawai. Ko mun fahimci magana yadda take? Yawa, shi a lokacin su aka kama mutum sai a ajiye shi ya zama bawa kawai, ba wani abun da kuma za a yi masa, sai ya zanna a matsayinsa na bawa, shine sakamakonsa. Mu haka muke yi, suke ba su labari kenan. Yanzu abin da kuka so na ba a to ai ya zama riƙaƙƙe kenan, shi kenan magana ta ƙare. To za mu ji in Allah ya kai mu ya aka kaya, ya aka tashi, ya aka je, ina aka kwana. In Allah ya kai mu za mu yi matsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya sanya albarka, kusakure in sun faru muna roƙon Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka iyayenmu, malumanmu, ƴan uwanmu, sauran al'umma da suka riga mu da imani, Allah ka yafe musu kusakuransu. Marasa lafiyar mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ya kare mu da lafiya da imani, ya ba mu ikon bautata masa da lafiyar da ya ba mu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين وانصر عبادك الموحدين المجاهدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا وهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.